Assalamu alaikum. Duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi nufassilat liqaumin ya'lamun. A barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ranar makaranta ta mai suna Siraji Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shi zai baka dama in muka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma yanzu daga cikin yadda Allah. A wannan rana ita ce ta Alhamis, wacce duk kowane sati muna kawo karatuttuka akan abin da ya shafi taimakon rayuwar ɗan adam. A karatu ne da ya shafi ilimin taurari, ya shafi a ilimin falak da shauran ilimai da muke kawowa ba don komai ba, don mutane su ƙara amfanuwa a cikin wannan rayuwa tamu mai albarka. Dalilin wannan, to insha Allah za ka ga komai na tafiya daidai cikin yardar Allah. A muna ci gaba da karatuttuka akan abin da ya shafi ɗali'i. Abin da ake cewa ɗali'i shine kamar abin da yake tabbata, abin da yake hudowa, abu ya faru. To muna kan wannan karatun sai muka katse, muka ga ya dace mu shigo da taurari, kowane tauraro mu ga yaya a wanne gida yake. Dole sai ka san wannan sannan zaka iya gane ɗali'in, ka iya hukunci da shi. Mun ba da hukunci akan wata, ya ake gane cikin burjinsa, mun gama da wannan layi. Rana ita ma kowa duk wanda ke biyan mu ya san ya ake fitar da burjin rana. Sannan tauraron Utarid mun yi bayaninsa. Tauraron Mushtari mun yi bayanin ya ake gane shi, ya za ka gane shi. Tauraron Murika mun yi bayanin ta ya ake gane tauraron Murika. Mun yi bayanin tauraron Zuhara a waccan shekara. Amma yanzu lokaci ya riga ya canza na Zuhara. Za mu sake faɗan lissafin Zuhara, amma sai karatu na gaba insha Allahu za mu faɗi lissafin Zuhara sabo, don yanzu dama mun faɗa duk shekara-shekara sai mun sake karatun Zuhara. Yanzu an yi shekara guda da fara karatun Zuharan nan, to da haka dole sai mun sake fitar da shi, mun sake fitar da lokuta da kuma da kuma dai kamar idan ina yake wa kanan Allah da a biyo mu bashin wannan sai sati mai zuwa. A yau akwai saura karatu ɗaya na Zuhal, shine ba mu fitar da yaya burjinsa yake ba. Zuhal yana shekara 2, shi bai da wahalar ganewa. Shekara 2 yake kawai, shekara 2:30 a cikin burji ɗaya, shi Zuhal kenan. Shekara 2:30 yake a cikin burji ɗaya. Wanda in yana cikin burjin Himlu sai ya shekara 2.5 kafin ya fita. To kaga wannan bai da wahalar ganiya. Kaga a yanzu yana cikin burjin Hutu ne, to zai daɗe kafin ya fita daga cikin burjin Hutun, amma za mu bayanin sahima a karatu mai na gaba cikin yadda Allah. A yau abin da za mu ɗan taɓa, akwai wani abu mai mahimmanci wannan tun a baya kamata mu yi wannan karatun amma ban yi shi ba. Ana yawan tambaya cewa wai shin idan an haifi mutum mace ko namiji a rana, wanne suna ya dace a kowace rana, wanne suna ya dace a sa wannan yaro ko a sa wannan yarinya? Cikin yardar Allah sai ya taso, an ce suna linzami ne, bin me shi yake yi, to sai ya taso da ɗabi'ar wannan suna, domin rana daban, ɗabi'ar suna daban, rana daban. Kowanne abu da ka sani Allah ya sa wayannan taurari ko kuma ɗabi'u guda huɗu. Duniyan ma a kan shi take yawo. Duniya ma tana riƙe da abu guda huɗu ne. Akwai iska tana riƙe da duniya, ruwa ina riƙe da duniya, sannan wuta ita ma tana riƙe da duniya, sannan ƙasa. Wayannan guda huɗun, ɗaya in Allah ya cire ba wannan zai iya rayuwa, duniya ba za ta rayu ba. Me za a cire? Wuta za a cire? Ba za a iya rayuwa ba idan ba wuta. Ruwa za a cire? Wajen Allah mai kulle shay'in hayyin, ba zai yi ba. Iska za a cire? Uwa uba ma kenan, balle kuma ƙasa. Wa za a cire a ciki? To duniyan ma akan abu huɗu Allah ya gina ta, akan waɗannan guda hudun. Sannan duk abin da Allah ya yi kuma a gefe da ko ina, sai ka ga akwai tasirin wannan guda hudun a ciki. Hatta na ɗan adam an gina shi zai yawo a ƙasa, sannan zai shaƙi iska, zai sha ruwa, sannan kuma zai aiki da wuta. Duk wanda baya aiki da wannan guda hudun ba zai iya rayuwa shi ma. Kowanne abu haka ka gan shi, haka Allah ya tsara abubuwan guda huɗu. Da haka a cikin ranaku ma akwai wanne suka keɓanta da ɗabi'a kaza, wasu sun keɓanta da ɗabi'a kaza a cikin ranaku kenan. Haka a cikin suna ma akwai sunan da Kaso 75 a cikinsu 100 ɗinsu ɗabi'arsu kaza ne. Haka su ma wa'innan ranakun guda bakwai, kaso 75 a cikinsu ɗabi'ar ta kaza ne. Sai dai akan samu ɗan kaɗan wanna yake, misali a ce mu ɗauki kamar yau Alhamis, za mu ce hawa'i ce. 75 na ranar Alhamis hawa'i ce. Za a iya samun kaso 10 nari, kaso 10 a samu turabi, kaso 5 a samu ma'i. Kaga ya haɗe, amma dai kaso 75 hawa'i ce misali kenan. To haka a cikin sunaye, mu ɗauki kamar suna, kamar mu ɗauki kamar sunaye irin Kawo ko Amina haka. Za a ga a cikin Amina kamar kaso 75 na wannan na mai wannan sunan, mafi yawancinsu kaso 75 a cikin 100 su kuma wannan turabi ne. To irin wannan za a ɗan samu ɗan nari kaɗan, ƙila a samu in ka tara Amina guda 100, to za a ga guda 75 duka turabi ne. A samu kamar guda 10 ka iya samun nari a ciki, a iya samun guda 5 a samu ma'i, guda 10 a samu turabi haka, za a wannan a samu hawa'i haka za a iya samu. Amma kaso 75 na sunayen da za mu faɗo, to insha Allahu suna da wannan ɗabi'ar. Kuma a bibiyan mu za mu biya ne akan yaya ranakun yaya suke. In an haifi mutum ranar Lahadi, mace ko namiji, ko Litinin ko Talata ko Laraba, yaya wani suna ya dace, wani suna ya dace a sa, wani zai daidai da wannan. Kamata ya yi ranar da take nari, to bai kamata ba haramun ba ne ba, wannan ilimi ne ya kawo da haka, ba haramun ba ne. Amma idan rana nari ce, bai kamata ba in ana so wannan mai wannan sunan ya ji daɗin rayuwa, bai kamata a sa mai suna mai sunan nari ba a ƙa'ida kenan. Idan rana nari ce, bai kamata a sa wa mai wannan sunan nari ba. Idan turabi ce rana, to bai kamata a sa mai wannan sunan nari ba kuma again nan ma ya danganta dai. Ranar da take hawa'i, to kamata ya ɗauko suna nari a sa wa mai wannan ranar sai ya daidaita. Ranar da take hawa'i, kamata in so samu ne ya ji daɗin rayuwa a ɗauko mai sunan nari a sa wa wanda aka haifa a wannan ranar. Ranar da take kamar ma'i, to a ɗauko mai sunan ma'i ɗin ko turabi, su wannan ba su da matsala haka a sa. To wannan shine kamar wannan ɗan adam ɗin an fara gino shi tun a sunansa kenan. Za a ga komai da kuma nashi kuma yana ci gaban Allah da kuma hatana a yanzu ɗin duk wanda aka sa mai irin wannan sunan, duk wanda muka faɗa, in ya riƙe ranar haihuwarsa, to ya buga abin da sunan da za mu jero mu faɗo, ya gani yaya yake da irin wannan ɗabi'a, ya gani, za ku gani, saboda shi abu ne ilimi ne, ba haramun ba ne ba. Idan an haifi mutum ranar Lahadi, ka sa mata Aisha a wannan, ka sa mata Fatima, wannan duk ba haramun ba ne. Amma kamar bai daidai da inda ake son abin ya tabbata ba. Wannan ilimi ne ya kawo, ba haramun ba ne ba, ilimi ne domin a gyara rayuwar ɗan adam. To wannan yana ɗaya daga cikin tasiri. A za mu faɗo, za mu fara da sunayen mata. A in lokaci ya mu za mu ga sunayen maza, in lokaci ya ba, karatu na gaba za mu ɗora akan sunayen maza, cewa in haifi mutum rana kaza, wani suna ya dace a sa, haka mace. To da farko dai, idan muka duba kamar su taurarin a wannan ranaku, za mu ga shi tauraron Zuhal a gobe a Juma'a a sha, wato ainihin a gobe Juma'a zai fito ne a cikin burjin wato ainihin Hutu akan daraja 26, shi Zuhal kenan. Sannan Mushtari kuma zai fito a cikin burjin Jauzawa akan daraja 18. Sannan Murika za ta fito a cikin burjin Usudu, tana daraja 1 a gobe. Sannan sai Shamsu, rana kenan, a gobe tana cikin burjin Himlu, tana da ainihin wato a daraja 28. Sannan kuma akan daraja 28 kuma tana cikin manzilar guda kenan. Sannan Zuhara a gobe Juma'a tana cikin burjin Hutu akan daraja 25 a gobe Juma'a kenan. Kudarin yana cikin Himlu a gobe daraja 1. Sannan wata shi kuma yana cikin Kausu akan daraja 27 a gobe Juma'a kenan. Wannan su ne kamar jerin taurari. Sannan idan muka shiga tsundum cikin karatukan da muke so mu kawo akan suna, wannan abin yana da matuƙar mahimmancin gaske ma kuwa. Za mu faɗo ranakun, mu ce rana kaza kaza ce, rana kaza mafi rinjayen ta kaza ce. Ba wani abu da yake guda ɗaya da za a ce 100% ɗinsa ba mutumin da za a gan shi 100% a ce nari ne, ba zai iya rayuwa ba, mutuwa zai, ba zai taɓa iya rayuwa ba. Ba mutumin da za a ce turabi ne 100%, nan ma ba zai iya rayuwa ba. Ba mutumin da za a ce ma'i ne 100%, in aka ce mutum ma'i ne 100%, sanyin nashi ya riga ya yawa, ba zai iya rayuwa ba. In aka ce mutum hawa'i ne 100%, nan ma ba zai iya rayuwa ba, saboda abin nashi zai yawa. Haka nari, in aka ce 100% nari ne, Ba zai iya rayuwa ba. Bindiga zai kashe mutane, zai kama yi, ba zai iya rayuwa ba. To shi sa Allah ya kwaɓa halittar ɗan adam. Duk mutum da ka sani, kaso 75 ne yake ɗabi'a kaza, kaso 10 ɗabi'a. Misali ka ce a ce mutum nari, domin akwai suna, abun kala biyu ne. Akwai suna nari, wato akwai ɗabi'ar suna, akwai kuma jikin mutum shi kuma ɗabi'ar, wato ɗabi'ar jikinsa. Shi ɗabi'ar suna ana gwama shi ne dalilin sanin suna kaza zai iya kasancewa suna kaza nari ne, amma kuma mai wannan jikin shi kuma ya kasance turabi ne. To ba da wannan ake magana ba, sunan ake magana. Za a yi hukunci akan aure, akan menene, ba da jikinsa za a yi hukunci ba, da sunan za a yi hukunci, da sunan ake hukunci. Yawa, to kamar yadda muka faɗa, zai iya kasancewa ba mutumin da yake 100% ko ma a menene ko me. Yanzu kamar mota bature da yau, kaga a ciki ana sa ruwa, kuma akwai wajen da yake ɗaukar zafi. Kaga akwai ruwa, sannan kuma akwai inda yake ɗaukar zafi, kuma akwai iska, akwai fanka da take juya tana ba inji iska. Kaga an gwama ta da iska, in ba haka ba, ba za ta iya tafiya ba. An gwama ta da ruwa, ana sa mata ruwa, sannan an gwama ta da wuta, tana ɗaukar zafi kuma. Kaga wannan kenan, kuma tana tafiya akan ƙasa ne. To haka lissafi yake. Haka jirgin sama shi ma za ka irin wannan. Haka duk wani abu da ka sani wannan Allah ne ya ƙirƙiro shi, wato ya yo shi, ko kuma Allah ne ya ba bature dama ya yo shi kuma, to shi ma za a ga yana da wannan ɗabi'un nashi a guda huɗu. Duk wani abu da ka sani, in dai ana so ya daidaita, ya inganta, to ɗabi'a huɗu ake gina shi da shi. Haka shuka kai, za ka zo a ƙasa, za ka fara zuba mata, sai ta fito, sai ruwa ya zo ya dake ta, haka haka in ta tafi, iskar nan tana kaɗawa, tana kaɗa, haka haka haka, har ta zo a zo a yi abin da za a yi. Ba abin da yake ɗabi'a ɗaya. To a cikin wannan ranaku mun ware guda uku wanda su suna kan kusan ɗabi'a iri ɗaya ne. Ranar Asabar kowa ya sani turabi ce, kaso 75 na ranar Asabar turabi ce. Me yasa? Saboda Zuhal shi yake jagoranta ta, shi kuma ɗin turabi ne. Kaso 75 na ranar Asabar turabi ce. Za ka iya samun kaso 10 a ciki ma'i, ko kaso 5 hawa'i, ko kaso 5 nari, amma dai kaso 75 na ran Juma'a, wato na ranar Asabar, turabi ce. Sai Juma'a da Litinin, wa'annan ranaku su kuma ma'i ne. Kaso 75 a cikin 100 na ranar Juma'a ma'i ce, kaso 75 a cikin 100 na ranar Litinin ma'i ce. Za ka iya samun kaso 10 ko kaso 5 turabi, kaza da kaza, duk dai a gwama. To amma wa'annan guda ukun ta kansu za mu fara, su ne masu ɗabi'a ɗaya. Idan Allah ya sa an haifi, an yi haihuwa ya mace a cikin wa'annan ranaku guda uku, ko Asabar ko Juma'a ko Litinin, mun haɗa ɗabi'a biyu masu iri ɗaya, Asabar da Juma'a da Litinin. Asabar turabi ce, mun haɗa ta da turabi da ma'i. Mun haɗa turabi da ma'i saboda kusan tafiya iri ɗaya ne. Mun haɗa turabi da ma'i. Duk wanda aka haifa ranar Asabar ko ranar Juma'a ko ranar Litinin, to ga irin sunan mace da ya kamata a ce an sa wa mai wannan sunan zai daidaita. Wa'annan sunan da za mu karanto, mafi yawancinsu 75 a cikin duk wa'annan sunayen turabi ne, kaso 75 kuma ma'i ne. Misali, akwai sunayen da za mu jero, kamar za mu fara da mai suna Asiya. Mafi yawancin mai wannan sunan 75 ma'i ce. Mai wannan sunan, in an haifi mace ranar Asabar ko Juma'a ko Litinin, za a iya sa mata Asiya, za ta dace da wannan sunayen. Wannan ranakun zai ɗabi'a ta za ta daidaita, ba wani tashin hankali da za a samu. Sannan sai Alawiya, ita ma mafi yawancinta kaso 75 na mai wannan sunan ainihin ma'i ce. Za a iya sa mata in aka yi mace ranar Asabar, Juma'a, Litinin, za a iya sa mata Alawiya. Amina, ita ma za a iya sa mata a cikin wa'innan ranakun an haifi mace, za a iya sa mata wannan suna. Sannan Baraka, ita ma a wa'innan ranakun za a iya sa mata, kaso 75 na Baraka ita kuma turabi ce, za a iya sa mata wannan suna. Sannan Bilkisu, ita kuma kaso 75, ita kuma ma'i ce. Ita ma an haifi mace a cikin irin wannan ranakun za a iya sa mata Bilkisu. Sannan sai Fa'iza, ita ma kaso 75 ma'i ce, za a iya sa mata wannan sunan a cikin wa'innan ranakun. Sannan sai Farida, ita ma za a iya sa mata wannan suna Sannan Hawwa'u ita kuma turabi ce, kaso 75 na Hauwan duniya ma gabaki ɗayansu, kaso 75 turabai ne. Sai dai za a iya samun ma'i kaɗan, za a iya samun hawa'i kaɗan, za a iya samun kaza, amma kaso 75 na matan duniya Hauwa, to mafi yawancinsu turabi ne. Za a iya samun su in aka haifi mace irin wannan ranakun, za a iya sa mata Hauwa, ko a sa mata Juwairiya, Zuwaira kenan da Hausa, ko a sa mata Kausar, ko kuma Mariya, duk ɗaya ne waɗannan ranakun, ko Maryam ita ma za a iya sa mata wannan suna, ko Munira, ko kuma Mai Jidda, ko Babaruka, waɗannan duk sunaye ne za a iya sa, ko Murjanatu. In an haifi mace ranar Asabar, Juma'a, Litinin, za a iya sa mata Murjanatu, ko Nusaiba, ko Na'ima, ko Rashida, ko Rahila, ko Rumasa'u, ko kuma ainihin Safara'u. Sannan akwai Shema'u, ita ma ranar Asabar, Juma'a, Litinin duk za a iya sa mata mai suna. Akwai Saddiƙa, akwai Shafa'atu, yawa. Sannan akwai Zulaihatu, ita ma za a iya sa mata wannan suna. Akwai Zainab, akwai Zakiya, akwai Mala'isiya. Waɗannan sunaye lallai duk wanda aka haifa mace ranar Asabar ko Litinin ko kuma ainihin a Juma'a, waɗannan sunaye da muka jero aƙalla kusan guda 20, kusan guda 30, kusan guda 20 da 'yan kai, kusan guda 30 da muka jero, to za a iya sa musu ranakun Asabar ne ko Juma'a ko Litinin. Duk in aka sa musu wa'annan sunaye da muka jero, daga turabi sai ma'i, ba nari a ciki. Nari ɗan kaɗan ne a duniyan nan. Wa'annan sunayen da muka jero wajen guda 30, in Allah da zai wahala ma ka haifi mace baka ji a cikin wa'annan sunan ka ji wanne ya maka ba a ciki, tunda sunaye ne na 'ya'yan Hausawa. To duk in aka haifi mace ranar Asabar ko Litinin ko Juma'a, za a iya sa mata wa'annan sunayen da muka jero, domin wa'annan ranakun Asabar kaso 75 turabi ce, Juma'a da Litinin kaso 75 in kowace Litinin da take zuwa da kowace Juma'a kaso 75 ma'i ce. Wannan kenan. Sannan sai mu je gida na biyu, shine gidan hawa'i, wato gidan nari. Idan muka je gidan nari, shi kuma nari mun ce kamata in aka haifi mutum namiji ko mace ranar nari, to kar in ana so, ba haramun ba ne ba, amma in ana so a daidaita rayuwar ɗan adam, kar a sa mai sunan nari kuma kar a sa mai turabi. In so samu ne a samu hawa'in suna a sa, a samu hawa'in suna a sa in so samu ne. A misali kamar a ranar Talata kaso 75 nari ce. Ranar Lahadi kaso 75 nari ce. Za ka iya samun Lahadi ta kasance turabi, amma fa kaso 75 na ranar Lahadi duniya, in ka haɗa Lahadi guda 100 da aka yi, Lahadi Lahadi guda 100, to kaso 75 na ranar Lahadin nan wato nari ne. Haka ita ma Talata. To a cikin sunayen da za mu karanto yanzu, su kuma dukansu hawa'i ne. Duk sunan da ka je mun faɗa yanzu, su kuma mafi yau kaso 75 ɗinsu hawa'i ne. Za a iya samun nari a cikin waɗannan sunan za mu faɗa, amma bai fi kaso 10 ba a cikin 100 na waɗannan sunan. Za a iya samun turabi, bai fi kaso 10 ba a ciki. Za a iya samun ma'i, bai fi kaso 10 ba a ciki, amma kaso 75 a cikin wani sunan da za mu faɗa wato hawa'i ne. Asma'u, in haifi mace ranar Talata ko Lahadi, za a iya sa mata suna Asma'u, kaso 75 hawa'i ce. Aisha, kaso 75 hawa'i ce. Hajara, kaso 75 hawa'i ce. Halima, kaso 75 hawa'i ce. Hafsat, kaso 75 hawa'i ce. Husaina, kaso 75 hawa'i ce. Haka Jamila, kaso 75 ita ma hawa'i ce. Maimuna, kaso 75 hawa'i ce. Akwai Nadiya, kaso 75 ita ma hawa'i ce. Akwai Saudatu, kaso 75 ita ma hawa'i ce. Akwai Nafisat, kaso 75 ita ma hawa'i ce. Akwai Naja'atu. Waɗannan sunaye su ba su da yawa, kaso 75 'yan kaɗan muka ɗan tsakuro, su kuma hawa'i ne. In aka yi mace ranar Lahadi ko kuma Talata nari, ranar nari kenan, to za a iya samun su wannan suna cikin yadda Allah. Waɗannan su ne a gida na biyu. Akwai gida na uku kuma gidan hawa'i. Ranakun hawa'i: ranar Alhamis, ranar Laraba. Wayannan kaso 75 na ranar Alhamis a hawa'i ce, babban hawa'i ma kuwa.
Laraba ita ce ƙaramin hawa'i, amma ita ma hawa'i ce. Ita akwai kowanne, amma mafi yawancinta ita ma hawa'i ce. A wannan ya kamata a ce a sa wa mace in an haife ta ranar hawa'i, wato Alhamis ko Laraba, inda ya kamata a sa, ba haramun ba ne mun ce, amma kowane suna ka sa, amma in dai ana so abin ya daidaita da ita, to Adama ita kaso 75 nari ce. In haifi mace ranar Laraba ko a wato Alhamis ko Laraba, wa'annan hawa'i ne, to a sa mata Adama, ita kuma kaso 75 nari ce. Asabe kaso 75 nari ce. Aina'u kaso 75 nari ce. Atika kaso 75 nari ce. Fatima kaso 75 nari ce. Akwai Fauziya kaso 75 nari ce. Habiba kaso 75 nari ce. Akwai Hindatu kaso 75 nari ce. Sai Karima kaso 75 nari ce. Khadija kaso 75 nari ce. Lantana kaso 75 nari ce. Ruƙayya kaso 75 nari ce. Akwai Rafi'atu kaso 75 nari ce. Akwai Saratu kaso 75 nari ce. Akwai Safiya kaso 75 nari ce. Akwai Salima kaso 75 nari ce. Akwai Suwaiba kaso 75 nari ce. Akwai Sahura kaso 75 nari ce. Akwai wato ainihin Surayya kaso 75 nari ce. Akwai Shamsiya kaso 75 nari ce. Akwai Salamatu kaso 75 nari ce. Akwai Ummul Kairi kaso 75 nari ce. Ummu Salama da Ummu Sulayyim kaso 75, wannan duka nari ne. Akwai Yusra, akwai Zubaida, kaso 75 na wa'annan sun da muka faɗo nari ne. Wannan sun da muka faɗo za ka iya samun turabi a matan duniya, amma fa bai fi kaso 5 ba a cikin 100 turabinsu. Ma'insu kuma ba zai wuce guda 10 ba a cikin 100. Wato hawa'insu bai wuce guda 10 ba shi ma a cikin 100. Shauran kuma duk kaso 75 na matan duniya, wannan matan da muka jero nari ne. Haka in aka haifi mace ranar Alhamis ko Laraba, wa'annan su ne ya kamata a sa a cikin yardar Allah. Wa'annan su ne 'yan kaɗan daga cikin sunayen mata. Idan ko mutum bi sunan nan bai mai ba, to yakan iya faɗo wani sunan da mun faɗa ba, sai a gani shi kuma wannan sunan ya yake, sai a gaya masa cikin yardar Allah. Za mu ci gaba saura sunayen maza a gaba. Za mu ci gaba a karatu na gaba insha Allahu. A ci gaba da bi mu a cikin wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV. Wassalamu alaikum.